الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kama wannan masallaci mai albarka wanda marigayi Alhaji Damba mai sa'a, Allah ya masa rahama, sarkin ƙofar Zazzau ya gina ta. Muna roƙon Allah ya cika mishi alƙawarin da ya yi ga waɗanda suka yi aiki irin wannan. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Mu Allah madaukakin sarki ka azurta mu da aiki irin wannan. To, in ba a izala ba, ba inda ake sa malami a farko a sa ɗalibi a gaban malami. Improper practice kenan. Allah ya sa mu dace. Malam Hassan, Allah ya saka da alkhairi, ya jawo hankali a game da neman ilimi. Malam Musa Na'ibi ya ɗaura, ya tashi shi ya bayan ya kawo falala akan ilimin addini, sai kuma ya gwama mana da abokin tafiyan shi ilimin zamani. Domin idan ka tsaya ma ɗaya, ka bar ɗaya, to za ka samu matsala daga ɓangaren da ka bar ta a bayan. Idan ka tsaya ma ɓangaren duniya, ka saki lahira, za ka yi asarar lahira. Shi ne total failure. Allah ka raba wa irin wannan failure ɗin. Idan ka tsaya ma duniya a lahiran addinin ilimin addini ka tsaya ma shi kaɗai, ka bar ilimin zamani, to za ka taƙaita a duniya domin ababuwa da dama su wuce ka. Allah wa mai. Maudu'i shine manufar halittar ɗan adam da kuma neman ilimi da aiki da shi. Babu wanda bai san meye dalilin da Allah ya halicce mu ba, shine bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Haka Allah ya ce, ba halicci aljan da mutum ba sai dai su bauta ne. Shi kuma bautan Allah shine ka nemi ilimin da zaka bauta masa. Wa ma shara'ahu Allah ala lisan nabiyhi min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Dukkanin abin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta ta harshen annabinsa ta ɓangaren zance, a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, aw fi'lin, ko a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata ba tare da ya yi bayanin cewa khususiyya ne gare shi kaɗai ba, aw taqriri, ko kuma duk wani aikin da za a aikata na ibada a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya yaba ko ya shiru, shi ma ina zamowa ibada. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya ganin banna ya ƙyale. Duka sanin wannan ko bautan nan ba zai yiwu ba sai ka san yadda za ka bauta mishi. Shi yasa Allah ya fifita ilimi. Duk kusancinka da malami, a ce dai malami shi ya haife ka, idan baka karatun nan ba, ba za ka gane ilimin nan ba. Mutum yakan zama mai kuɗi tun a cikin cikin mahaifiyar shi. An rasu an bashi a ciki, an bar gado, an yi da gadon nan wasu jinkirta sai da aka haihu aka raba gadon, sai ga ya zo duniya ya cimma kuɗi mai yawan gaske. Wani hanyar koma ga Allah ba zai talauci ba.
Ta hanyar mene ya gada ilimi fa sai ka nema. Ɗaya daga cikin fifiko da martaba da Allah ba ilimi kenan. Ilimi shi ke gane ka da inda kake. Da ka zo shiga bayi za ka sa kafan dama, sai ilimi ce maka a'a, ai annabi ya ce ka shiga da kafan hagu, sai ka shiga da kafan hagu. Za ka shiga baka yi addu'a ba, ilimi sai ce maka a'a, ai an ce ka karanta kaza ne. Ilimi ke gadin ka. Kai wanda yake da ilimi, ko da a mafarki ne game da abin tsoro, sai ka ga ilimi ta mashi amfani, sai ka iske yana azkar a cikin baccinsa. Saboda ka ilimi ba ƙaramin girma yake da shi ba, domin da shi za a bauta ma Allah. Huzaifa bin Yaman, Allah shi ƙara masa yadda.
Amin.
Sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wani nau'in bauta, duk wani ibada da bawa zai yi, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su bauta ma Allah da irin wannan ibadan ba, ya ce kar ku bauta ma Allah da irin wannan ibadan. Fa innal awwalina lam yada' lil akhirin maqala. Yace domin mutanen farkon nan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su bar wani fage ba na ibada, ba su bar wani fage na aikin ibada ba wanda ke ba su san shi ba, sai a ce mutanen ƙarfi su san shi, ba su da wannan dama. Yace fattaqullah ya ma'ashar alquran, ku ji tsoron Allah ya ku jama'an da aka ba wa alqur'ani, wattabi'u sunnata man kana qablakum, ku bi hanyar waɗanda suka zo kafin su. Wa kenan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mai tambaya a nan, menene ya sanya aka ce idan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su bauta ma Allah da nau'in ibada ba, kar ku bauta ma Allah da shi? Saboda su ne ɗalibai na farko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kaji an ce ya ayyuhal ladina amanu, da su aka fara, da su aka fara. In kaji an ce kar a yi, su aka fara hanawa. Kai, falalansu ya kai matsayin da ana cewa yas'alunaka, ko suna maka tambaya, kul kaza, yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha, ko yas'alunaka anil Anfal, yas'alunaka kaza kaza, ga sanan al mahid, ga sunan yas'alunaka. So suke wani abin nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kun ga addinin nan ta daga ta zo gare mana ta hanyar ilimi. Allah madaukakin sarki na faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, ya yi wallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Yace ya ku masu imani, kowa ya kula da kanshi. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla, wanda ya bace ba zai cutar da ku ba, idza hadaytum, in kun shiryu. To jama'a, tambaya, shi shiriyar nan zai yi babu ilimi? Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, ko in ce Allah shi kara musu yadda shi da mahaifinsa Abbas, da ya zo fassara waccan nan aya sai ke cewa abin da Allah yake nufi da waccan nan aya shine idza mal abdu ata'ani fi ma amartuhu bihi min al-halal wa nahaytuhu anhu min al-harami fala yadurruhu man dalla ba'dahu idza amila bima amartuhu bihi. Yace abin da Allah yake nufi da waccan nan aya alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum, ya ce shine idan har bawa zai min biyayya cikin abin da ne masa umarni da ya aikata, ya aikata da daga halal, wa nahaituhu anhu, zai kuma mini biyayya wurin barin abin da na hana shi ya bari, ya kuma barin nan min al-haram ne daga haram. Yace fala yadurruhu man dalla, babu wani bataccen da ya isa ya cutar da shi ba'dahu idza amila bima amartuhu bihi, idan har yayi aiki da abin da na umarce shi da shi. To yanzu bayan Allah ba tambaye ka, idan ba ka da ilimi, ta ya za a yi kasan abin da Allah yake so, San abin da Allah ya hana. Shi kun ga kamar ba ɗaya biyu, in har ba za mu yi karatu ba, to ba za mu yi aikin da Allah yake so ba. Shi kuma Allah ba zai ba da lada akan aikin da aka bisa jahilci ba. Yanzu kai da za ka zo ka gina gida misali, sai ka ba ɗan kwangila ginin gidanka, sai je ɗauko waɗanda ba su da ilimin gini suka zo suka ma gini bayan da kake so, ba za ka biya? Me yasa ba za ka biya ba? Saboda an ba jahilai a ɓar a fannin sun yi abin da ba haka ake so ba. To in har kai ka san zafin abin da za ka ba da, kana ganin ba za ka ba da wurin abin da aka baka ba daidai ba, to ta yaya Allah mahalicci zai baka lada akan abin da kai masa bisa jahilci? Ku kalli umarni na farko, wahayi na farko da Allah madaukakin sarki ya fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ikra. Ko wahayin fari kenan, ikra, yi karatu. Malamai suka ce a wurin karatun nan sai ba a faɗi, ba a keɓance duk wani ilimi ka yi shi. Wata rana wani bawa Allah ya wani nasiha a masallaci, ya da matsalar saka ta problem ne. An gama sallah ya miƙe, ya ce assalamu alaikum jama'a, ku nemi ilimi ko da na shirka ne, ko ilimin tsafi ne ku neme ta. Da ya wannan maganan kowa sai ya ga abu da ke san dai kan ba lafiya. Sai wani magana da kuma ya da hankali mutane ce, ya ce Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo da mu'jiza gaban Fir'auna, sanda ko Fir'auna wa ya nemo? Masu sihiri ko masu ilimin sihiri aka nemo. Da suka zo suka zuba sihirin nasu, Annabi Musa ya saki mu'jiza ya cinye sihirin nasu. Me suka yi a wurin? Sun yi imani. Ya ce to da jahilai ne Fir'auna zai nemo su su zo masu imani? Wallahi ya faɗi wannan ba cikin hankalin shi kyau. Ya ce ai wa'annan masu sihirin darajar ilimi yasa aka nemo su suka zo nan. Ba yana goyon bayan magana shi ba ne, amma na kawo misali ne inda ilimi take da amfani. Jiya matsala ya kawo wani bayani jiya a wurin wa'azi. Hatta dabba akwai ilimin da Allah kan bashi. Ya ce mota ne ta buge wani kare, wani veterinary doctor, likitan dabbobi, ya ga wannan karen ya ɗauke shi ya je da shi gida, ya kamfin ɗin shi, ya ta bashi magani har ya warke. Ya saki kare, kare ya koma inda ya fito. Mai kare har ya cire rai. Bayan kwanaki mutumin da gida sai dinga jin haushi ƙofar gidan shi, haushi da karnuka, sai bai fito ba. Sai 9 na safe da ya fito sai ga wannan karen ne da wani kare mai kare a kafin shi a ƙofar gida. Yanzu mai ya faru a wurin kenan? Kare ya gane akwai likita a nan gidan, to ga ɗan uwan shi ya samu lalura irin nashi, ya kawo shi wurin likita. Allah madaukakin sarki yana cewa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a idnillah. Ba mu aiko wani manzo face sai don a yi masa biyayya da izinin Allah. To yanzu idan baka san yadda za ka yi manzon Allah biyayya ba, ya za ka yi masa biyayya? Ai ina da cikin wani sahabbai ya je wani ƙasa, ya ga irin gaisuwan da ake ma sarakunan garin. Da ya zo sai ce zai wa manzon Allah sun zai wannan gaisuwa ko? Da ya zo ya ce na ga wani irin gaisuwa, na ga babu wanda ya cancanci irin wannan gaisuwar sai kai. Ya ce ya suke? Sai ya zai mai sujada. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Ce law kuntu amiran ahadan ko an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha aw kama qala.
Yace da na kasance ina da damar da zan wani umarni ya wani sujada, da na umarci mata ce ce miji ta sujada. Ashe kun ga shi kan shi biyayya sai an nemi ilimin shi. Malami Ahmad Ashek Abdulrahman, rahama Allah ta jigare shi, a mukaddimansa ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Sai ya ce mene? Thumma ma'rifatu ma yasluhu bihi farad ainihi. Sai a nan farkon abin da ya wajaba akan baligi mai hankali shine inganta imaninsa. To tambaya nan, shin inganta imani zai yi wani jahilci? Ba zai yi ba, sai da ilimi. Sai ƙarin bayani ta thumma ma'rifatu ma yasluhu bihi farad ainihi. Sannan sai ya san yadda zai gyara farillan ainihinsa. Zai gyara farillan jahilci? Ba zai yi ba. Ana ba labari wasu wani suna magana da Kirista da Musulmi. Kirista ke cewa ai Isa dan Allah ne. Shi wannan musulmin da yake babu ilimi sai ce ai akwai wanda ya kamata zama dan Allah, to sai dai Annabi Muhammadu. Ka ga ya kauce lalacewa. Shi ba yana musu ba ne, shi na ganin in wanda ya fi kamata a ce dan Allah shi na Annabi Muhammadu. Ka ga yadda jahilci ko? Saboda ka bayan Allah mana cikin wani yanayi. Yahudawa sun tunkaro mu ko ta ko'ina. Yanzu ba a yaƙi da bindiga sai inda kawai aka ɗan samu aka samu lago, kamar da ke faruwa a ga yan uwan ke kudanci a halin yanzu. Da zan nuna wa da wani yake ban labari an faɗa ita tsakaninsu da ina ake kashe ake kisan Hausawan mu ce wallahi bai wuce daga Kaura zuwa Ƙofar Doka ba, har ba Sabon Gari ba. Shi na aikin kaki ne. Har ya turo bidiyon da gani. Malam Shahid, kun ga fitintunu sun mana yawa. Mafi munin yaƙin da ake mana shine yaƙi ta tunani. Yanzu an jefa mana fina-finai ga su na Arewa 24. An sha gaya mana wannan gidan rediyon ba namu ba ne, na Yahudawa ne. Da shi ake yaƙin. Kana ji kana ganin sallah ba yiwu. Yanzu ga masallatan mu wallahi in har da za a ce masallatanmu da muke da su, kowane gida, kowane uba zai kasa ɗan shi cikin masallacin da ke sallah, wallahi masallatan sun mana kaɗan. Sun mana kaɗan. Ya isa mu gane da aka shiga lockdown ɗin nan, ina ne ba cika wurin sallah? Ko ina cika shi ake. To tambaya, ƴaƴan ba su nan ne ko ƴaƴan ba su nan ne? Duk suna nan. Duk suna nan. Lil asaf. Yanzu yadda mata suke dage da karatu, matan aure, maza ma suna nan. Ba su. Yanzu an samu mata suna tafsiri, ina maza suke? Sai a hankali. An buɗe makarantar mata aure, in ana magana makarantar mata aure a garin da za a sa maza ka maka su burjik na da maza aure. Babu. Mun buɗe a Kaura, mun fara da aji guda uku, an cika. To ina ga muku yanzu ɗaliban da suka rage a makarantar, ainihin masu amanan zuwa ba su wuce mutum biyar ba. Duk sun kauce. An zuwa uku da za cike, ana shirin huɗu da huɗu ne ba. Ba a fasa ba, ana nan ana yi har yanzu. Allah ya samu dace. To bayan Allah, jawabin da muke so mu yi kusan shi ne makasudin wannan zaman da ake yi. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, karatukan da muke a masallatai, ya samu nema mu ƙara da bibiyan malamai, domin da shi ne za mu ƙoƙarin kare wannan addinin namu. Allah madaukakin sarki ka gane da mu baki ɗaya. Da wannan zan takaita.
A tsaya ma ka faɗa kan zo faɗa abin da ba daidai ba. Duk da haka na san ba za a rasa kurakurai a cikin bayani na ba. Malami na gaba, da Allah, yadda aka ji kurakurai a gyara mana. Ta kisan da na kawo ba ina goyon baya ba ne, na maimaita. Na wanda ya magana na wanda ci da hankali na ko ba ina goyon baya abin da yake faɗi ba ne, amma na kawo ne a siga ta darajar ilimi. Allah madaukakin sarki ka shirya da mu, ka ƙara mana ilimi mai amfani.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.